Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wani ɗan jam'iyyar APC yana murna, yana farin ciki.
Ai idan za a samu marasa kishin ƙasa da 'yan ƙasa, ai idan aka tsallake ku kuma an gama.
Kuma duk abin da gwamnatin Abba ta kasa yi, sai mun fito mun faɗa. Da Sada Kana yake magana akan an haƙa ramummuka, ai shawara yake biyo gwamnatin.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wasu dandazon matasa sun mamaye ofishin akanta kuma ministan shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi, ɗauke da kwalaye da ke nuna buƙatar gurfanar da tsohon shugaban kamfanin mai na NNPCL Malam Mele Kyari a gaban kuliya. Masu zanga-zangar da sun bayyana cewa tsawon shekaru 5 da Mele Kyari yayi yana jagorantar kamfanin, akwai zargin badagalar rashawa da suke zargin an tafka a wannan kamfani. Matasan dai da ke ƙarƙashin ƙungiyar nan ta 'yan kishin ƙasa masu yaƙi da cin hanci da rashawa, ta bakin jagoran tafiyar Kabiru Matazu, sun ce ba wai iya cire Mele Kyari ne kaɗai abin da 'yan Najeriya ke buƙata ba, akwai buƙatar gurfanar da shi domin yin bayani dalla-dalla kan yadda ya tafikar da ofishinsa. A cewar matasan, akwai zargin ciwo basuka na biliyoyin dalolin Amurka da kamfanin ya yi ba tare da ganin abin da aka yi da su ba, sai kuma batun matatu da shi ma aka ciwo bashi amma har yanzu ba a kai ga fara gyaran su ba. Sauran zarge-zargen da matasan suka buƙaci a bincika dai akwai batun badagalar fitar da ɗanyen mai, inda matasan suka buƙaci ministan shari'a da ya yi duk mai yiwuwa wajen ganin an ƙaddamar da bincike kan tsohon shugaban kamfanin na NNPC Malam Mele Kyari. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda za ta kasance, amma dai gabanin nan bari mu dawo dandamalin siyasa, inda ake ganin zaman doya da manja na neman samun gurbin zama a tsakanin jigajigan jam'iyyar hamayya ta SDP. Biyo bayan zargin zuwa da buƙatar kai da tsohon ɗan takararta na shugaban ƙasa Prince Adewale Adebayo ya yi wa Malam Nasiru El-Rufa'i da kuma Alhaji Atiku Abubakar. Cikin wata makala da ya gabatar, Prince Adewale ya ce ba zai yiwu su zuba idanu suna ganin ana shirin mayar da jam'iyyar SDP wurin biyan buƙatar kai ko ma dai huce haushi ba, inda ya ce ya kamata Malam Nasiru El-Rufa'i da Atiku Abubakar da ma sauran masu ra'ayi irin nasu su sani tsarin jam'iyyar SDP ya bambanta da na sauran jam'iyyu, a don haka ya zama wajibi su bi dokokin jam'iyyar. Adewale ya kuma ce jam'iyyar a shirye take wajen kowane irin haɗin kai domin dai nema wa Najeriya mafita, amma dai duk da haka ba za su buɗe ƙofa a shigo da buƙatar kai ko kuma haifar musu da rikicin cikin gida a SDP ba. Dama dai tuni aka yi hasashen da wuya a zauna a inuwa guda tsakanin su Atiku Abubakar da kuma wasu jigajigan jam'iyyar ta SDP, duba da yadda suka yi zargin ana shirin yi musu hayaƙi fidda na kogo a jam'iyyar. Idan za a tuna da hatta lokacin da jam'iyyar ta fara karɓar baƙi, an jiyo shugabanta na ƙasa na cewa SDP ba za ta haɗe da kowace irin jam'iyya ba domin dai tunkarar jam'iyyar APC. A don haka babu batun maja tsakaninta da wata jam'iyya. Sai dai kuma tun ba je ko ina ba SDP ta fara karɓar baƙi da wasu ke cewa ta nan ne za a haɗe domin dai ganin an buga da jam'iyyar APC a kakar zaɓen 2027. Batun da na sauyin sheka shi ne ke zaman batu mafi ɗaukar hankali a duniyar siyasar ƙasar nan. Duba da yadda hatta nan jihar Kano ma dai zancen tsallakawa APC na zama abin tattaunawa a kowane ɓangare. Ko da dai mabiya jam'iyyar NNPP tsagin mai littafi da hula na cewa a kai kasuwa, wato dai babu inda za su je. To amma zance mafi girma shine yadda ɓangaren masu kayan marmari da suka haɗar da Sanata Kawu Sumaila da Honorable Kabiru Alhassan Rurum har ma da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini suka fara kwankwasa ƙofa. Kuma gabanin wannan, tun a makon jiya an hango yadda jam'iyyar APC ke cewa ƙofar ta buɗe take, amma dai akwai ƙa'idoji ga dukkanin wanda zai shigo cikinta sai ya cika su. Waɗancan ƙa'idoji dai da shugaban jam'iyyar Honorable Abdullahi Abbas ya zayyana sun yi wa wasu mabiya APC daɗi, musamman da Abdul Sani na kowa, lakabin autan Sanata Barau, ke cewa jam'iyyar ta yi abin da ya dace.
Domin jam'iyyar APC a nan ta nuna cewa ta damu da al'ummar cikinta, ta nuna cewa jam'iyya ce mai manufa, ta nuna cewa jam'iyya ce mai tsari. Yau jama'ar jihar Kano da na ƙasa baki ɗaya sun gane cewa jam'iyyar APC ita ce mafita, suna burin su ƙara zaɓarta a 2027 a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Kai kuma ka je ka samu dama zamanin gwamnatin ka, ka ci badakala, EFCC suna neman ka, ko kuma ka kafa gwamnati a jihar ka, gwamnan ya ruguje musu gidaje, ya ruguje musu dukiyoyi, ya ruguje musu masana'antu, ka ce wai za ka shigo jam'iyyar APC ba. A'a, duk wanda zai shigo jam'iyyar APC ba mu hana shi ba, amma dole sai ka koma ɓangaren mazaɓa ka shigo ta nan. Haka shugabancin jam'iyya ƙarƙashin Prince Abdullahi Abbas ya ba da sanarwa. Kuma ba maganar percentage, ba maganar mutum ya zo yau ya nuna cewa wai ya fi ɗan gida. Jam'iyyar APC jam'iyya ce mai ƙanshin ɗan goma, jam'iyya ce mai tsari. Ba zai yiwu ka ci zarafin al'umma ko kuma ka gaya musu maganganu. Da wannan ma muke ba da sanarwa cewa duk wanda ya san ya gaya jam'iyyar APC magana a baya, kamar irin su Madugu da makamantansu, dole sai sun fito idon duniya sun ce jam'iyyar APC abinda suka faɗa a kanta ƙazafi ne, ƙage ne, sun faɗa ne don son ransu, don biyan buƙata na siyasar su. Sun ƙaryata kansa idon duniya. Sannan in suka shigo za mu kalli mutum da kima da daraja. Dole sai mutum ya bi tsari. Kuma duk wanda ya shigo ya sani cewa muna da shugaban jam'iyya a jihar Kano na ƙasa, wato Abdullahi Umar Ganduje, kuma muna da na biyar a Najeriya, Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya. Saboda haka ko gwamna ne kai ka shigo, kana ƙasan ƙasan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Sanata Barau, kuma ba wanda zai zo ya ce zai yi fankama a jam'iyyar APC, jam'iyya ba za ta yadda ba.
Abdul Sani na kowa kenan, lakabin autan Sanata Barau Jibrin. To amma tuni wasu tsaffin kansilolin riko na yankin Kano ta Kudu ke cewa suna tare da Sanata Kawu Sumaila duk inda ya tafi, kamar yadda Honorable Abubakar Magami ke jaddada mubaya'ar saga wancan tsari.
A ni a yanzu abin da nake tafiya, ai dama idan ma ban ce komai ba, idan dai ni ne da ake magana da ni da makarrabai da muke mana mu'amala da su tsofin kansilolin da suka yi wannan a riko din na maganar Kwankwasiya a lokacin da muke ciki yanzu muka gama. Ai magana ma ka ce wai wa muke yi, ai ma mutum bata kansa lokaci yake. Mu muna tare da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu, dama shine mai gidanmu tun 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 da muke sasa, mu taɓa barin wani layi ba sai layin sa. Kuma wanda ma muka zo muka suka yi sha'awa muke wannan mu'amala, sun yarda da nagartarsa, sun yarda da tsarinsa, sun yarda da mutuncinsa. Da haka a Kwankwasiya mun ebo wani yanki mai tarin yawa mun taho tare da su, wanda yanzu su suka fi ma kowa motsi a cikin wannan safiya.
Ba wai iya Honorable Abubakar Magamu ne ke da wannan ra'ayi ba, shi ma dai Isa Iwere na cewa har gobe ruwa na maganin dauda a siyasar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ina goyon bayan mai girma Sanata Kawu Sumaila, duk inda ya jefa kafarsa muna tare da shi, domin mu al'umman Kano ta Kudu, domin ba mu san ma yanda ake yin sanata ba sai a wannan karan. Don ko shakka babu, in kashe mana sanata mun ɗauka kawai sanata zai je zauna ne a Abuja, sai dai in lokacin zaɓe yayi ya bullo ya dan bamu abin da zai bamu a je a shiga zaɓe. Ashe sai muka ga sanata yana iya yin aiki fiye da gwamna, domin mu zuwa wannan sanatan aikin da yake ba mu taɓa ganin irin wannan ayyukan ba, ko da wasa ba mu taɓa gani ba. Ana ta malala ayyuka ko ina. Ko shakka babu, mu ni zan iya kiran kaina ma dan ancin shatan.
Isa Iwere kenan daga yankin Kano ta Kudu, ko da dai shi ma dattijo Sani Garka ɗan Batta na cewa nasu gwanin ya ciri tuta, musamman ta fuskar kyautata wa al'umma.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ja'in Abin da yasa nake cewa sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, to dan Allah dan Annabi, idan da wani mai takama da ƙudiri to ya zo Santoriya ta Arewa, ga sarkinsa.
Baba.
In kuma tun yana takama da turanci ya zo Santoriya ta Arewa, ga sarkinsa. In mutum yana takama da kyautatawa 'yan jam'iyya ya zo Santoriya ta Arewa, ga sarkinsa, Honorable Barau Jibrin Kabo. Ka san tun 1999 ya yi majalisar tarayya a Tarauni, a nan aka bahi shugaban kasafi na kuɗi, amma jihohi ɗaya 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 36, local government 774, haka yayi ya gama ba a ci gyaran Honorable Barau Jibrin Kabo ba. Kuma a sanatan nan aka bahi shugaban tsare-tsare na ayyuka, shine ciyaman wanda duk wanda zai aiki a Najeriya, tun daga kan ministoci abin da ya kai kan ma'aikata ma'aikata na gwamnatin tarayya, kowanne sai da ya zo gaban Jibrin ya duba ya bincika, in akwai wani kuskure sai ya gano, ya gaya wannan ministan ya je ya gyaro.
Saboda haka nake man wannan kirarin, dan Allah in akwai wani wanda yake takama da abin da na faɗi, to ya zo Santoriya ta Arewa ya ga gaskiyar Honorable Barau Jibrin Kabo. Dan haka nake cewa mu Santoriya ta Arewa ba mu yi zaɓen tumin dare ba. Local gamman 13, mazaɓa 151. Dan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Kowace local gamman ruwan famfo, kowace local gamman wutar lantarki, kowace local gamman tiyata irin na Abuja, kowace local gamman kai mana university. Mu dan bata yan gata, kai mana ringiro wanda in zaka tafi Daura sai ka fita yamma da dan bata kurin ka wuce a dalilin Barau Jibrin. Sannan kai mana stadiya wanda duk Najeriya babu irinta. Saboda haka ba abin da za mu faɗi sai godiya. Ina gwanin wani ganawa.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan a jam'iyyar APC. Kuma gabanin barin yankin na Kano ta Kudu, musu bawu Gadar Ganduje na cewa tuna baya shine roƙo dangane da kyautatawa al'umma daga Honorable Murtala Sule Garo.
His Excellency Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, gatan duk wani ɗan jam'iyyar APC da ke arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Mai girma Excellency Murtala Sule Garo, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Mai girma Excellency Alhaji Murtala Sule Garo, shi fa ba wata kujera ce a hannunsa ba, amma yana ɗauko dukiyarsa yana taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Shi isa al'ummar jihar Kano suka ce mu gaya maka, mai girma Excellency Alhaji Murtala Sule Garo, sun ce Allah Ubangiji ya bamu ido ranar gani, kuma Allah ya kawo ranar da wata buƙata za ta gifta ma domin a saka ma da alkhairin wannan ayyukan alkhairin da kake. Ka ebi kayan abinci, ka ebi kuɗin cefane da azumin Ramadan ka raba wa al'umma domin rage raɗaɗi. Ka ɗauki kayanka ba tare da kai zaɓaɓɓe bane, kana taimakon al'umma. Wannan abu ne mai kyau wanda Alhaji Murtala Sule Garo yake. Shi isa al'ummar jihar Kano suke tare da shi. Al'ummar jihar Kano sun ce mu gaya mu su da shi mutuka raba da ikon Allah.
Amma baka jin akwai kamar ƙalubale, duba da ana ganin jam'iyyar taku ta APC akwai mabukata da dama a cikinta?
Mai girma Excellency Alhaji Murtala Sule Garo, in dai ka cire Baba Ganduje, babu wanda ya kai shi cancanta a jam'iyyar APC, babu kuma wanda yake da magoya bayan da yake da su, saboda Murtala Alhaji Murtala Sule Galadima Garo shine fa mutumin da yake mutunta mutane, mutum ne mai mutunci, mai daraja, wanda ya san darajar dan adam. Dole in ka zo gaban Murtala, Murtala zai mutunta ka, ya daraja ka a matsayinka na dan adam. Alhaji Murtala Sule Garo, wannan abun alkhairin da kake yi, Ubangiji Allah ya bamu ikon saka maka da alkhairi mu al'ummar jihar Kano.
Da kalaman na musu bawu Gadar Ganduje za mu leƙa tsakar gidan siyasar Honorable Malam Nasiru Bala Ja'oji da hadimin sa Honorable Sani da Musta Rauni ke godiya, musamman ta gomashin alkhairi da ya ce sun gani a ƙasa.
A madadin mutum 65 har ni wa'anda Honorable M Nasir Ja'oji ya biya wa kujerar umara, muka je muka ziyarci ɗakin Allah, muka je muka ziyarci ma'aiki, muka kai gaisuwa ga manzan Allah. To muna godiya Honorable M Nasir Ja'oji, mun je lafiya mun dawo lafiya cikin ƙoshin lafiya, wanda Honorable M Nasir Ja'oji mu 65 nan ya ta tiritiri da mu, aka ba mu makwanci mai kyau, aka ba mu guzuri mai kyau, aka taimake mu. Yadda ka faranta mana, ka faranta a iyayenmu da 'yan uwanmu da danginmu da 'ya'yanmu da surukanmu da dangin ahalin 'yan uwa baki ɗaya. Kowa ya yi farin ciki da wannan tafiya ta mu. To a haka mu ma muke miƙa saƙon godiyarmu a gare ka da yawun wannan mutum 65 nake wannan godiya matuƙa ƙwarai da gaske. Muke miƙa wannan godiya ga Honorable M Nasir Ja'oji, kamar yadda ka share mana hawaye ka taimake mu, to kai ma Allah ya taimake ka, Allah ya faranta ma, ya share maka hawaye. Kuma muna ƙara roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala, duk munafukan da suke kulle kulle a kanka da makirci da ganin cewa sun kai ka ƙasa, Allah shi ya san su, kai baka san su ba, amma mun yi tawassali da wannan aikin alkhairi da kai, Ubangiji Allah ya lalata shirin duk wani mai makirci. Allah Ubangiji ya tsare ka da tsarewa ka, mu ma ya tsare mu. Ubangiji Allah ya riko da hannunka, bukatunka na alkhairi da kasa a gaba, Ubangiji Allah ya cika maka burinka. Wannan Honorable M Nasir Ja'oji, wannan aikin alkhairi da kake yi, yadda ka faranta mana, kai ma Allah ya faranta ma. Duk da haka wannan Honorable M Nasir Ja'oji bai tsaya nan ba, yana dawowa yanzu a shekaran jiya Asabar ɗin nan an yi sauka a Islamiyya, wadda ya yi wannan makaranta ta Islamiyya, ya ɗauko naira miliyan 2, ya ce miliyan 1 a ba ɗalibai mutum 21 waɗanda suka yi sauka, naira miliyan 1 kuma a ba malaman makaranta da suka koyar da waɗannan yara karatu. To kaga wannan aikin alkhairi, ba abin da zamu ce da Honorable M Nasir Ja'oji sai godiya. Wannan.
Aikin alkhairi dama da kake ba bakon abu bane. A haka kuma ranar a Juma'a ya ɗauki naira 1,400,000 ya bayar a gyaran burtsatse a asibitin Kwatas ta Gyaɗi-Gyaɗi Kwatas wajen Ja'oji Kwatas. Wannan asibiti bohol ɗinsu ya lalace, suna ta kakanikayi wajen samun ruwa ga marasa lafiya ga kula da guri. Amma a haka wannan rabin nasu Ja'oji ya bada 1,400,000, ya ce lalle a gyara wannan bohol a magina sabuwa wadda al'umma za su ci gaba da samun ruwa don tsarkake jiki da kuma ibada da shauransu. Wannan rabin M Nasir Ja'oji, al'umma Kwatas su ma suna maka godiya.
Honorable Sani da Musta Rauni kenan, jigo a siyasar Honorable Malam Nasiru Bala Ja'oji. Kuma a batun kyautatawa al'ummar, matashi ba da masu Ɗorayi na cewa da alama ƙaramar hukumar Dala za ta kasance bisa saiti, la'akari da yadda Comrade Alasan Uba Idris ke jiƙa makoshin al'umma.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dala suka ga cancantar a ƙara godewa Comrade Alasan Uba Idris bisa yanda yake shiga yana fita domin haɗa kan 'yan jam'iyya tun daga ƙasa zuwa shugabannin mu rankwacakwaf gaba ɗaya na jihar Kano. Burin Alasan Uba Idris a haɗa kan 'yan jam'iyya domin a ka jam'iyyar nan daidaito a cikin tsarin mulkin jihar Kano. Muna tabbatarwa da al'umma irin wannan tsarin da Comrade Uba Idris kake yi a jihar Kano, muna maka fatan alkhairi. Da yardar Allah da ikon Allah, ƙaramar hukumar Dala zaka zama ɗan majalisar tarayya. A ƙaramar hukumar Dala yau zaka ji matasa ba abin da suke magana irin Comrade Alasan Uba Idris, shi yake fitowa yake taimakon al'umma. Idan ka ɗauka Comrade Alasan Uba Idris shine a kwana-kwanan nan ya ɗauki ɗimbin matasa 'yan ƙaramar hukumar Dala, kowace mazaɓa aka ɗauki mutane aka kai su Abuja domin su yi aiki, aka ɗauke su aikuna na daban-daban. Ya ilahi alamina, babu ɗansa babu ɗan uwansa, 'yan asalin ƙaramar hukumar Dala wannan bawan Allah ya ɗauka ya taimaka. Gashi yana so a saisaita jam'iyyar APC, gashi yana taimakon al'umma babu dare babu rana a ƙaramar hukumar Dala. To muna tabbatarwa da al'umma, tsohon ɗan majalisar jiha, tsohon ɗan majalisar tarayya, da ƙarfin ikon Allah zaka ƙara zama ɗan majalisar tarayya da izinin Allah da ikon Allah. Dan al'umma ƙaramar hukumar Dala suna tabbatar mana cewa Comrade Alasan Uba Idris shine halattacce wanda da yardar Allah zai zama ɗan majalisar tarayya a 2027. Shi suke wa fatan alkhairi. Dan ina tabbatar maka da cewa irin wannan jajircewa da yake, babu kujerar kowa a hannunsa sai dai jarumtaka da wa'anda aka yi abokanan kirki, aka yi mu'amalar kirki da su a baya, irin su ake bi domin a tabbatar da cewa 'yan ƙaramar hukumar Dala sun zama na cewa suna ɗaya daga cikin wa'anda suka fi matasa aikuna a cikin ƙaramar hukuma Portfolio Local Government. Ya ilahin alamina, ina ma irin wannan tsohon ɗan majalisa ta na ƙaramar hukumar Gwale yake, ina ma irin wannan abubuwan da suke yi irin sa za su zo su kwaikwayo da Comrade Alasan Uba Idris hasken Dala. Ina tabbatar muku da cewa wannan abun da Comrade yake ci gaba da aikin Allah, jam'iyyar APC tana goyon bayan ka. Muna tabbatarwa da al'umma irin su Comrade in aka rasa su a 'yan majalisar tarayya za mu ɗaga hannu mu kuka kamar yadda al'umma ƙaramar hukumar Dala suke ta kuka. Muna tabbatarwa da al'umma da yardar Allah da ikon Allah, jabbal kalam an gama. Comrade Alasan Uba Idris 2027, muna maka fatan alkai.
Matashi ba da masu Ɗorayi kenan, ɗan jam'iyyar APC. To amma mabiya tsarin Kwankwasiya irin su Rabi Eme ya kasai lakabin sai fa kaifa na cewa su kam tasu layar ta yi kyawun rufi, domin kuwa wasu daga cikin hadiman gwamnatin Kano na tallafawa rayuwar al'umma.
Kuma 'yan amanar Kwankwasiya waɗanda suke alheri a cikin wannan tsari na Kwankwasiya, kuma suka yadda tsarin Kwankwasiya a taimaki mutane a basu jari, ita ce Kwankwasiya. Musamman mai girma kwamishina na Water Resources Umar Haruna Doguwa, wanda muka tafi local government ɗinsa, aƙalla aka zaɓo mutane maza da mata mutum 1,300 wanda aka ba su naira 20,000 20,000. Wannan ni ganau ne ba jiyau ba ne. Mai girma kwamishina ya yi aikin alkhairi a ƙaramar hukumarsa, wanda a nan na sake tabbatarwa cewa kwamishina na Water Resources waye ma a ƙaramar hukumarsa, yadda mutane suka yi dandazo, mutane suke ta sha'awar cewa ba ma su so su rabu da shi saboda kyautatawa. Sannan muna sake godewa kuma shi ma ɗan amanar gwamna kuma amintaccen gwamna.
Amma gabanin nan, batun ruwan sha a jihar Kano, baka jin cewa akwai ƙalubale da babba akan kwata?
Wato a wannan gabar ma nake sake ba wa al'ummar jihar Kano haƙuri, su ci gaba da haƙuri. Sababbin famfuna da mai girma gwamna ya siyo ana nan ana aikace Aikacensu ana sawa da Tamburawa da Challawa, wanda nan ba da daɗewa ba, da izinin Allah, matsalar ruwa a jihar Kano za ta kau a wannan jihar tamu mai albarka. Sannan ina sake godewa shi kansa ɗaya ɗan amanar gwamnan kuma amintaccen gwamna, Advisor Cooperative Group, watan Jamila Abbas, wanda shi ma yi namijin ƙoƙari, kuma daman a ciki yake ko da yaushe wajen taimakawa al'umma. Shi ma aka zaɓo mutum ɗai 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 har mutum 400 wanda aka taimaka musu aka ba su jari. Wannan shi yasa muke kira ga al'umma kuma ɗaya bayan ɗaya, duk mutumin da yake tallafa al'umma za mu zo mu ci gaba da faɗa, wanda ma baya yi za mu zo mu gaya mai girma gwamna baya yi, domin shi ma i gyara, a yi matsawa, i ci gaba da koyi da irin aiki da waɗannan mutane suke yi, da koyi da mai girma.
Kalaman na Rabiu Eme ya kasai za a iya cewa sun zo ɗaya da na Ibrahim Hamas Flyover da ke kira wajen ci gaba da baiwa gwamnan Kano haɗin kai, alabashi a samu kabakin demokaradiyya.
Dama duk wanda aka ce injiniya, ai ka san ba na wasa bane. Sai da haka injiniya ne wanda ya je karatunsa kuma ya zama mana mu al'ummar jihar Kano nasara, domin duk kicikicin da mai girma gwamna yake ya za a taimaka na ƙasa. To Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya ma sakayya da aljanna firdaus. Da wannan nake godewa komishinan yaɗa labarai, Kwamarat Adali Ibrahim Abdullahi Waiya. Gwamna, a ƙara mai wani birnin, domin mun ga alfanun wannan birnin da ka bashi. Sai da haka da wannan nake gode komishinan shari'a, ba dan wani abu, domin bai taɓa yadda a hukunta da jihar Kano ba, irin yadda makiya suka ca amma kiliya ɗinsu yake. Allah yana dafa komishinan shari'a. Sai da haka Allah isa kama da alkhairi, mun ga aikinka. A nazira goda a ɗauko cikakkiyar bulala duk wanda ya sauka daga layi, domin kwamishinan yaɗa labarai ya ce a tsabtace harkar media, idan kana da gaskiya ai ba wani laba babu wata fitina. Da wannan nake ƙara gode wa Rabbul Izzati da madugun ɗariƙa Kwankwasiya. Duk abin da ka hango madugu, to mu ba mabiya ne. Sai da haka dama shine tsarin Kwankwasiya, saboda zuciyarka adalci ne Allah ya makare samun irin kama Najeriya abu ne mai wahala, madugu yayi gaba. Sai da haka sai dai ku kare bakin cikin ku a kanku. Ta wannan nake gode wa zababben ciyaman ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina kira da duk wanda aka ba mukami a Kumbotso ya fitar da kayan aiki, sai da wannan ba adalci bane, wannan ba tsari na Kwankwasiya bane. Mai girma ciyaman, ina gode ma Kwamar Abdullahi Gali Fasab. Sai da haka marayu ku tsaya cikin shiri, Allah ƙara dafa Gali Fasab. Ina na mama Kumbotso, kai ka haye sikirini, domin mutane suna ta ce kana taimako.
Ibrahim Hamas Flyover kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da hadimin gwamnan Kano Honorable Alhaji na Guda ke cewa iya karatun da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya biya lokacin da ya kawo ziyara jihar Kano akwai abin lura a ciki.
Allah ya sa abin da mai girma mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya zo ya gaya wasu Abdullahi Abbas, Allah ya sa sun ɗauka sun ji kuma da kunnen basira, domin abin da ya faɗa dukkaninsu ba su san menene tashin hankali ba, ba su san menene tsiya ko da tsiya tsiya ba, amma ya yi musu bayanin tashin hankali, rashin zaman lafiya musamman a jihar sa ta Maiduguri, kuma ya ce a zauna lafiya a jihar Kano. Allah ya ba wa Abba munafunci, gulma, kinibibi zuwa a haɗo da gutsuru tsoma. To ina gaya musu gashi nan dai shugabanmu, shugabansu gaba ɗaya shine mataimakin shugaban ƙasa ya musu wa'azi. Allah ya sa ya shiga kunnensu da idan basira.
To ko dai hannunka mai sanda yake yi ne ya jawo hankalinku da hankalinsu gaba ɗaya a haɗe guri ɗaya don a yi tafiyar saboda a samu nasara?
To a haɗe akan me? Gashi nan ma har an zo ana faɗar baƙaƙen maganganu, ana gaya shi Ganduje magana wai EFCC ko Ganduje an zarge shi. Wannan abin ni na san abin da yasa Abdullahi Abbas ya faɗi haka. Wallahi ya faɗa ne saboda Audu Ganduje bai zo masa gaisuwa akan kari ba. Shine yake wani magana EFCC, wani magana ICPC, wani magana cin hanci da rashawa. Ai idan za a samu marasa kishin ƙasa da 'yan ƙasa, ai idan aka tsallake ku kuma an gama sai dai a shafa fatiya a tashi. Kawu Sumaila, ka ji tsoron Allah. Wannan kinibibi da kake yi na gutsuru maka da kake yi na kasa zama ka nuna ma ga inda kake, wannan abin takaici ne, abin bakin ciki. Mu mun taimake ka, wai har ka zo kana bada labari, wai kana cewa wai ku ne kuke da mutane. A ina kake da mutane?
Ba zai faɗi ra'ayinsa ba a matsayinsa na ɗan ƙasa kuma zaɓaɓɓen sanata.
Na sha wuya a harkarsa, ba abin da ban masa ba. Na je na gaya Kwankwasa karɓi Kawu, mai kishi ne, mai mutunci ne, zai riƙe amana, ba zai ci amana ba. Sai gashi Kawu yau an
Amma shi ma ya ce ya ba da gudunmawa wajen kafuwar gwamnati.
Gudunmawa me ya bayar? Mutumin da muka yawo da shi yake cewa yakan sa miliyan 5 a ajihunsa zamanin da yana APC, amma idan ya je ya dawo dan abin da zai shiga da shi na cefa ne gida, wa'annan yaran sai sun ɗaga shi sama sun caje shi. Amma mu idan ya sa 500 a ajihunsa mu je kamfen ɗin mu dawo, wallahi ce ko 50,000 baya iya kashewa.
Amma mu yanzu ya zo ya ci amanan mu a siyasa.
Honorable Alhajiji na Gode kenan, babban hadimin gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. To amma yana wannan taza da tsifa ne lokacin da ahalin jam'iyyar APC irin su matashi Najashi Amsala Karwai ke cewa suna da abun faɗa dangane da baiwa Honorable Sale Kala Kawo kariya a tsakar gidan jam'iyyar.
Duk wata barazana ta ɗan Kwankwasiya ba za ta hana mu fitowa kare jam'iyyar APC ba. Wannan harwagagin da kuke na goda akan Sale Kala, mai girma ciyaman APC Forum Media ya yi muku nisa, domin Sale Kala kashin miya ne, kuma Sale Kala kadangaren bakin tulu ne, ka ƙarshe ka kar tulu, ka bar shi ya ɓata ruwan tulu. Sale Kala ba komai ya fito ya faɗa wa gwamnatin jihar Kano ba, kuma in ba za ka manta ba na goda, me Sale Kala ya fito ya faɗa wa gwamnatin jihar Kano? A fito a sa abun a media mana. Ai kullum magana yake ta gazawa gwamnati, kuma mu ba za mu fasa adawa ba. Shekara 8 aka yi anewa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje adawa, amma bata fasa yin aiki ba. Yau ka fito ka gaya mana, kullum baka da abin caccaka a rediyo sai mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sun kuma dara. Yau ka fito ka gaya wa mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila magana, ka fito ka gaya Kabiru Alhassan magana. Yau Kwankwasiyar taka ta lalace, ta zama kango, kuna raɓe-raɓe, kun rasa inda za ku faɗi. Na gode Allah da Sale Kala ya zama ƙashin miya a siyasa. Na gode Allah da Sale Kala ya zame muku ɗan zani mai wuyar ɗaurawa. Kun rasa inda za ku yi da shi, shine kuke so ku haɗa shi da gwamnatin jihar Kano. To gwamnatin jihar Kano ba ta ita Sale Kala yake ba, yana kare jam'iyyar APC ne da mutuncin jam'iyyar APC. Kuma duk abin da gwamnatin Abba ta kasa yi sai mun fito mun faɗa. Da Sale Kala yake magana akan an haƙa ramummuka, ai shawara yake biyo gwamnatin a kawo injiniya ƙwararre wanda isan kan aiki, ba wanda ya kasa gane kan aiki ba. Yau a zo a nuna mun wanda injiniya ne a ƙaramar hukumar Bunkure, 5 km, ka zo tsakiyar sakatariya ta ramuka ne. Yau injiniyan nan ya kwashe kayan aiki, ba a 5 km din ba. Cikin garin Bunkure ramuka ne, babu 5 km din. A jiya jiya nan naji yan kasuwar Bunkure sun fito suna kuka, Baba Mai Gona Ƙofa, ciyaman din ƙaramar hukumar Bunkure, ya zo zai rushe kasuwar Bunkure, wanda lokacin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje an gina kasuwar, lokacin mai girma ciyaman dina Abdurrauf Umar na Dabo an gina kasuwar. Yau gashi an zo ana rusa ta. Shi isa Sale Kala kullun a fito a ci gaba da caccaka, ba za a fasa ba. Kuma wannan barazanar da kuke, idan gaske ne ku fito ku ƙara Sale Kala mana izo ya kare kansa, ko kuma ku ɗauko magana a sa ta a rediyo a jita, tunda a media ita a fito a jita. Mu yan gwagwarmaya ne, babu wanda zai isa ya hana mu magana, kuma muna kare iyayen gidanmu a jam'iyyar mu ta APC. Muna nan ba gudu ba ja da baya. Kuma duk wannan raɓe-raɓen da iyayen gidanka suke na zuwa jam'iyyar APC, babu wanda zai shigo jam'iyyar APC sai ya zo gun shugaban jam'iyyar APC na mazaɓa ya yanki tikitin katin jam'iyya an tabbatar da shi. Na goda, kai a siyasa har zaka fito ka dinga challenging din Sale Kala. Kwanan nan fa mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki kuɗi ya biyo yan rediyo yace aje a kai, har yan jam'iyyar APC yace abe, har za ku fito ku dinga wasu kama gefe.
Najashi Amsala Karwai kenan, matashi daga APC ƙaramar hukumar Bunkure. Kuma gabanin mai sallama, a madadin wannan teburi muna miƙa ta'aziyya ga ma'abocin wannan shiri Mustapha Jeje Sheka bisa rasuwar mahaifinsa, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.